أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة المائدة مدنية وهي 122 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أحل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما زكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الجر المهجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 14 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam 1444, wanda ya yi daidai da 4 ga watan 4 miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2023. Insha Allahu za mu ci gaba daga yadda muka tsaya a tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Idan ba mu manta ba, a jiya mun je ƙarshen Suratun Nisa'i, yanda yau kuma insha Allahu za mu tashi cikin Suratul Ma'ida, wanda Suratul Ma'ida ɗaya ne daga cikin dogayen surori wanda ta ɗauki hukunce-hukunce da yawa, wanda take ɗauke da taskoki da gwalagwalai masu yawa. Suratul Ma'ida sura ce da aka saukar da ita a Madina, madaniya ce, duk da cikinta akwai dangogi na ayoyin da aka saukar da su a Makka, amma dai suran a Madina ne aka saukar da mafi yawanta, wanda wannan sura tana da ayoyi 122.
A wasu ƙira'o'in kuma 120. Suratul Ma'ida ta ɗauki ɓangarori na shari'a, kamar yadda Suratul Baqara da Suratu Ali Imran da Suratul Nisa'i suka ƙunsa. To kusan abubuwan da waɗannan surorin suka ƙunsa guda uku, Suratul Ma'ida ta ƙunshi waɗannan abubuwan. Musamman za mu ga a Suratul Baqara Allah Ubangiji ya kawo mana wasu dangogi na abubuwan da Allah Ubangiji ya haramta, daga wato macaccen abu wanda ya mutu kenan, da naman alade, da abin da aka yanka wanda ba ma Allah aka yanka ba, aka ambaci sunan wani Allah, da kuma yin rantsuwa ko ko neman sanin alkhairi da gumaka wanda mushrikai suke yi. To wannan sura ta ƙunshi waɗannan bayanan tare da bayanan da suke cikin Suratun Nisa'i duka da Suratu Ali Imran. Wannan sura ta sauka annabi yana dawowa daga Hudaybiya. Mun san Hudaybiya yana daga cikin shirin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi domin yin umara, bayan ya yi mafarki yana shiga garin Makka, ya shaida masa habbansa cewa to ga abin da na gani, saboda haka a yi shiri. Aka yi shiri, sahabban manzon Allah 4,000 aka fito aka fuskanci Makka. Sai kuma daga hanya sai aka samu rashin tabbatuwan shigan. Bayan manzon Allah ya je dab da shiga Makka, mutanen Makka suka haɗa kansu gaba ɗaya suka ce ba su yadda ba. Don me yasa wanda aka san suna yaƙi da shi sama da shekara 10 yau kuma za a gansu ya zo ya shiga garinsu, an ci su kenan. Don haka suka ce ba su yadda ba, sai dai a yi sulhu. Aka yi rubutu na sulhu da Hudaybiya wanda aka yi yarjejeniya wajen guda 10. To manzon Allah yana dawowa daga Hudaybiya aka saukar da Suratul Ma'ida. Wasu ayoyin kuma sun sauka yawmul fathi, ranar fathu Makkata, kaman al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wannan ya sauka ne yawmul fathi, ranar fathu Makkata. Sannan wannan sura ta ɗauki hukunce-hukunce da yawa, daga ciki da akwai ahkamul uqud, hukunce-hukunce na ƙulla alƙawari, yarjejeniya, kasuwanci, alƙawurra, tun daga kan alƙawarin Allah da bayinsa, alƙawarin mutane da mutane, alƙawarin zamantakewa da musulmi, zamantakewa da wanda ba musulmi ba duka. To akwai abin da ya shafi ahkamul uqud. Sannan akwai ahkamuz zaba'ihi, hukunce-hukunce na wato abubuwan yanka wanda Allah Ubangiji ya halatta a ci da wanda Allah Ubangiji ya haramta. Sannan ta ƙunshi hukuncin wato farauta cikin ihrami, mutum ya yi niyan haji ko umara, da kuma abin da ya shafi shi kansa ihrami ɗin. Sannan ta ƙunshi hukunce-hukunce na auren Ahlul kitabi da cin abincinsu. Sannan ta ɗauki hukuncin ridda da hukunce-hukunce na tsarki, yanda ake alola idan mutum ya nufi yin sallah, da kuma idan mutum ya rasa ruwan alola ɗin ko kuma wani lalura na rashin lafiya ya sa ba zai iya alola ba, zai yi taimama. Duk wannan sura ta ɗauki wannan hukunce-hukuncen. Ta ɗauki hukunce-hukunce na haddin sata, idan mutum ya yi sata yaya za a yi da shi. Sannan ta ɗauki hukunci na zina, abin da ya shafi wato fasikanci na zina, wanda ya yi zina hukuncinsa, magidanci wanda yake da gida ya yi zina hukuncinsa. Duk wannan sura ta ɗauki wannan hukunce-hukunce. Da kuma hukuncin al-ifsadu fil ardi, barna a doron ƙasa, zalunci, fashi da makami, kinnafin da makamantansu duka. Sannan ta ɗauki hukunce-hukunce na alhamru wal maisir, giya da caca.
Sannan ta ɗauki hukuncin kafaratul yamin, idan kai rantsuwa sai ka zo kana son kai kafarar rantsuwa. Sannan ta ɗauki hukuncin qatlus saidi fil hurum, mutum ya kashe wani abu na farauta a cikin wato ihrami, fil ihram, a cikin ihrami. Sannan ta ɗauki hukuncin alwasiyatu inda mauti, wasiya lokacin mutuwa idan mutum ya bar wasiya. Sannan ta ɗauki hukuncin bahira da sa'iba da wasila da ham, wanda duk da mu zo mu karanta su insha Allah. Sannan ta ɗauki hukuncin wanda ya bar aiki da shari'an Allah, wa man lam yahkum bima anzalallahu, wanda duk da mu zo mu karanta, da kuma wasu abubuwan ma. Wannan dai a taƙaice wasu shashi ne na hukunce-hukuncen da Suratul Ma'ida ta ɗauka. Sannan Suratul Ma'ida ta kawo wani kissa ma'asawi, kissa mai saka bakin ciki da kuma dalilin sunnan taɓarna a doron ƙasa, shine kissan Ƙabil da Habil, wanda Allah Ubangiji ya karɓi ɗayansu ya yarda da shi, ɗaya kuma Allah Ubangiji ya nisanta shi da rahmansa a kan mace, wanda wannan sura za ta kissanta mana wannan bayani da lokacin da aka fara yin biso da yadda Allah Ubangiji ya kwatanta ma Ƙabil yadda zai bisu na ɗan uwansa Habil, duk za mu gani a cikin wannan sura insha Allah. Har yanzu wannan sura ta ƙunshi babban mu'jiza na Annabi Isa, wanda da wannan mu'jizan ne aka ambaci sunan suran, Suratul Ma'ida, wanda kafirai suka ce, Yahudu suka ce ba za mu yi imani ba sai ka saukar mana da wato ma'ida, sai ka saukar mana da ma'ida, abinci da abin sha da kayan daɗi, kawai mu ga ya sako daga sama, kawai ya sako a nuna komai da komai, an gama gasa shi, an nunar da shi, an komai dai an gama komai, ya zo mana a gashe mu ci. Wanda dalilin wannan ma'ida ɗin ne Allah Ubangiji wato aka ba mu wannan sura ɗin a Suratul Ma'ida. Kuma an ambaci wato Yahudu da Nasara da aƙidunsu, munanan aƙidu na jibu da suke yi na kafirce ma Allah da kafirce ma annabawan Allah da kuma ƙaryata Allah ta hanyar jingina masa ɗa, su ce Annabi Isa ɗan Allah ne, ko cewa Allah yana da ‘ya'ya, ko su ce su ‘ya'yan Allah ne da makamantansu. To wannan sura dai sura ce wanda take da girma, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falaloli na wannan sura, kuma ya zo cikin ingantaccen hadisin Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu, wanda wannan hadisi Imamu Ahmad ya fitar da shi, ya zo a cikin Alkashaf mujalladi na 1 shafi na 466, ya zo cikin Albahrul Muhit mujalladi na 3 shafi na 410, ya zo cikin Tafsirul Tabari mujalladi na 9 shafi na 463. Shine hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, wanda hadisin yana cewa a unzilat ala rasulillahi suratul Ma'ida, an saukar wa manzon Allah suratul Ma'ida, wa huwa rakibun ala rahilatihi, annabi yana kan abin hawansa, taguwansa, falam tastati an tahmilahu, sabida nauyin manzon Allah taguwan durkusawa ta yi bata iya ɗaukan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Fanazala an sai da manzon Allah ya sauka daga kan taguwan, sannan aka gama saukar da wahayin. Ma'ana akwai ahwal, yanayin da manzon Allah yakan tsinci kansa a ciki idan wahayi ya zo. Wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi kaman ya suma, sai wahayi ya zo. Bayan manzon Allah ya tashi, sai kawai sai a ji manzon Allah yana ta faɗa, ana rubutawa, ana rubutawa, ana rubutawa. Shine Allah ce inna sanulqi alaika qawlan thaqila, za mu turo maka magana mai nauyi, shine Alqur'ani din. Wani lokaci kuma sai annabi yakan ji ƙara kamar na ƙararrawa, to alama ne na wahayi zai zo. Manzon Allah sai ya kira kutabul wahayi su matso kusa domin su rubuta abin da zai karanta. Wani lokaci kuma annabi sallallahu alaihi wasallama yakan shiga hali wanda sai da tuna Aisha ta ce an taɓa saukar wa manzon Allah da Ƙur'ani yana kwance a kan cinyana, sai da na ji kamar cinyana dai tsage sabila da nauyin kan manzon Allah.
To haka idan yana kan abin hawa ma, wani lokacin sai abin hawan ta durkusa, kamar yadda yake cikin wannan hadisi na Abdullahi ibn Umara radiyallahu anhu. Wannan sura ta fara da Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhallazina amanu awfu bil uqud. Uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum ghayra muhillis sayd wa antum hurum. Inna Allaha yahkumu ma yurid. Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, aufu bil uqudi, ku cika kulle kulle na alƙawura, duk abin da kuka kulla na alƙawura ku cika. Uhillat lakum bahimatul an'ami, an halatta muku dabbobi na ni'ima, raƙuma da shanu da tumaki, illa ma yutla alaikum, sai abin da za a karanta muku shi a nan gaba, ko abin da aka karanta muku a baya, ko abin da manzon Allah ya ware ya ce banda kaza da kaza. Gaira muhillis saidi wa antum hurum, banda wanda kuka halatta na farauta a halin da kuke cikin ihrami, ma'ana a halin da mutum ya yi ɗamaran umara, ya riga ya saka ihrami, ya ɗauko daga miƙati, to a lokacin ya haramta masa ya yi farauta. Ko wanda ya yi ɗamara na umara domin ɗamara na aikin hajji, ya ɗaura ihrami, ya yi niyya, to gaira muhillis saidi wa antum hurum. Wattaqullah, inna Allah yahkumu ma yurid, Allah Ubangiji yana hukunta abin da yake so. To anan da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud, ku cika alƙawura, alƙawari ne keɓancacce da alƙawari gamamme. Keɓancaccen alƙawari mafi girma shine alƙawarin Allah. Allah ya riga ya ɗauki alƙawari da bayi tun a alamun zarri, wanda Allah ya ce alastu bi rabbikum, ashe ba ni bane ubangijinku, suka ce bala, halittu suka ce bala anta rabbuna. Allah ya yi alkawari da bayinsa. Sannan bayan bayin sun zo cikin alamul ajsad, Allah Ubangiji ya turo annabawa, wanda waɗannan annabawan suna ɗauke da alƙawuran Allah da maganganun Allah da saƙon Allah. Wannan ma dukka sai shiga cikin uqudullah, alƙawura wanda mutum ya ƙulla tsakaninsa da Allah. Har yanzu uqud ya shiga, nuzur ya shiga cikin al'uqud. Kai ba ka ce ma Allah, ka ce wallahi idan na samu biyan bukata na kaza zan yi azumi 100, to wannan azumi sai ka cika shi ma Allah. Ka ce idan Allah ya biya mun bukata na ban taba aihuwa ba na aihu, to ya Allah na maka ba ka ce zan yanka shanu 10, to ka yanka, ya zama dole ka yanka. Man nazara an yuti Allah falyuti'hu, ko man nazara an yuti illaha falyuti'hu, wa man nazara an ya'sihi fala ya'siyahu. Wanda yayi bakacen zai bi Allah, to ya zama dole ya cika wannan bakace din. Idan ka faɗi wani magana kai ka ce in abu ya tabbata za ka yi kaza, to kaman ka ɗauki alkawari ne ma Allah. Shine abin da Sayyidatuna Maryam ta, Sayyidatuna Hanna ta yi. Iz qalat imra'atu Imran rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Lokacin da imra'atu Imran ta ce ya Allah na maka bakacen abin da yake cikin ciki na, ya Allah ka karɓa. Ma'ana ta yi bakacen idan ta aihu wannan ɗan ta sadaukar da shi ma Allah. To haka abin da ya shafi nuzur duka yana cikin abubuwa na uqud. Haka abin da ya shafi duka abin da zaka karɓa na ɗariƙun sufaye duka yana cikin uqud. Alƙawari ne ka ɗauka da Allah. Allah bai fardanta maka ba, Allah bai ce ka ƙara komai akan abin da ya fardanta maka ba. Wani sahabi ya zo gurin manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, yanzu kana ganin idan na sallaci salloli na farilla guda 5, na halalta halal, na haramta haram, ni zan shiga aljanna, amma baran ƙara komai ba. Annabi ya ce kai ɗan aljanna ne. To ashe idan mutum ya cika farillai ba dole ba ne tatawu'i da nafila da sunnoni. Amma idan mutum ya ɗauki alkawari ma Allah ya ce zan yi kaza, to ya zama dole ya cika wannan. A wannan babin ne ya sa masu ɗarikun sufaye idan suka baka ɗarika sai su ce ba a fita. Me ma'anan ba a fita? Kafin ka shiga ne za a ce maka ba a fita. In ka san ba za ka iya ba to ka bari, ba dole ba ne. Amma idan ka karɓa to kaman ka yi alkawari ne ma Allah, wal yufu nuzurahu, kana nufin kullum na yi alkawari ma Allah bayan as-salawatul mafruḍa, na yi alkawarin zan na karanta adadi kaza na istighfari, adadi kaza na salatin annabi, adadi kaza na la ilaha illallah, zan na kaza, zan na kaza. Bayan Sallan kaza, zan na zama ina karanta wazifa, na karanta istighfari 30, salatin annabi kaza, a karanta wasu adadi. To wannan idan mutum ya karɓa ba zai fita ba, sabila da kaman yayi bakace ne ma Allah, yana babun nuzuri ne. Wannan abu ne wanda yake bayyane wadihi wuduha shamsi fi kabadi sama, babu mai musun sashe jahili. Akwai nuzur, dukkanin magabata suna da azkar wanda suke yi. Har shi Ibnu Taymiyya yana da azkar wanda yake yi, har shi Ibnu Kasir yana da azkar wanda yake yi, har shi Ibnu Al-Qayyim, har manya-manyan jigajigan a'immatul mazahib, Imamu Malik, Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, har sahabbai suna da adadi. Mutum ya ce to na ɗauki adadi kaza. Misali Abu Huraira yana da adadin da yake yi don rana kafin ya yi bacci. Ba Allah ba ne ya fardanta mishi, ba manzan Allah ba ne ya ce yi wannan adadin, shine gwargwadon ikon sai ya ga zan iya yin adadi kaza, sai zamanto kafin ya kwanta bacci he ya ɗauko wannan calbinsa mai 1000 ɗin, ya ja wannan calbi mai 1000 ɗin, ya yi istighfari, ya yi hailala, ya yi salatin annabi. Mu duba tarjaman Bukhari, a tarjaman Ibn Hajar al-Asqalani wadda yake Fathul Bari, tarjaman da ya yi ma Abu Hurair a Sahihul Bukhari, za mu ga haka. Ko mu duba tarjaman Nawawi, duka za mu ga duk tarajum da aka kawo na Abu Huraira. Abu Huraira yana daga cikin ɗabi'unsa yana da calbi. Calbinsa shine alamu na aduwa, kaman ƙwallon aduwa ko dutse, a ɗaɗɗaura, a ɗaɗɗaura, a ɗaɗɗaura, a ɗaɗɗaura, a ɗaɗɗaura, haka ake ɗaura shi kaman a buhu ake fito da shi. Ya zauna sai ya ja wannan adadin sai ya yi bacci. Calbi sha'ira ne na salihai fa. Babu wanda zaka ga yana magana akan calbi sai gafili, sai wanda ba ya son zikirin Allah. Amma shi calbi ai alama ne kawai ko? Da calbi da dadduma duk ma'anansu ɗaya. Wanda yake sallah akan dadduma, annabi ya taɓa sallah akan dadduma ne? Idan kai sallah akan dadduma ladan ka nawa? Dadduma kawai wani abu ne da zaka hau kai ibada akai. To calbi ma haka, riƙe shi da kai riƙe calbi tsingaliminsa ba lada, sai ka yi tasbihi da shi. Idan ka yi tasbihi da shi to ista'anta bihi alal birri, ka nemi taimako da shi wajen aikata aiki mai kyau. Wannan kuwa ba haramun ba ne. Duk abin da zai taimake ka zuwa ga aikin alkhairi ya zama alkhairi. Kullu ma yutawassalu bihi ila alkhairi fa huwa khairun, kullu ma yutawassalu bihi ila alwajibi fa huwa wajibun, kullu ma yutawassalu bihi ila almandub fa huwa mandub. Duk abin da ake ta shi ake, misali jirgi, annabi ya taba hawa jirgi ya je umara ko ya yi hajji? Ba mu hawa jirgi ne? Bid'a muke ko sunna? Wanda yake cewa jan calbin bid'a ne yana daga cikin waɗanda suke hawa jirgi su je su yi umara. Wannan jirgin ladan ka nawa da ka hau jirgin? Jirgin ta kai ka ne, to calbi ma kai ka take yi ba. Ba calbin ba ne yanzu riƙe calbi tsingalimin ta ba ibada ba ne. Amma sabila da ana amfani da ita wajen ibada to ta shiga cikin ibada. Amma jahilci ya sa kawai sai ka ga mutum ya zo kamar ya sha tsatsaman giya yana magana da jahilai bai san me yake faɗa ba. Abin haushi. Calbin nan manzon Allah ya ga sahabiyarsa tana ƙirga ƙwallon dabino tana tasbihi. Ya zo zai shige ya ganta tun farkon fitowar rana, ya dawo ya ganta bayan guri ya ƙure. Annabi da ya zo ba koranta ya ɗibi ƙwallon ya watsa ya ce ki tashi yar bid'a, wannan ai bid'a ba haka manzon Allah ya yi ba. Annabi ya ce ba zan nuna miki wani tasbihi wanda idan kin yi shi zai yi daidai da adadin abin da kika yi ko fiye da haka ba. Sai ta ce me ya Rasulullah? Annabi sai ce ki ce subhanallahi walhamdulillahi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi, a wani ruwayan wa mablagha ilmihi. To kaga a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bata wani wuridin, ya ce ki ja wannan wuridin, wuridin yana da falala fiye da duk abubuwan da kike yi. Amma annabi bai watsar ba, annabi bai kore ta ba. Sahabbai sun yi amfani da calbi, tabi'ai sun yi amfani da calbi, tabi'u tabi'ina sun yi amfani da calbi, magabata sun yi amfani da calbi. Ba a ce wanda bai riƙe calbi ba yana da wani laifi na daban. Ka isa ka zo ka raba shi da Allah ba. Kai baka riƙe ba, ni na riƙe, sai ka zo ka raba ni da shi? Wannan wani irin bakin ciki ne. To yanzu ma kusan fatawan hana calbin ba su yi mafi yawa.
'Yan hayaniyan cikinsu ne suke hanawa. 'Yan hayaniya suna riƙe ɗan ƙaramin nan da ake motsa shi ai. Suna riƙe shi ai. Wannan sunna ne, sunna ne wannan. Sabiya da design ne yayi kama da abin zamani. Yayi kama da abin zamani. Irin waɗannan abubuwa duk babu daɗi, ba daɗi irin wannan. To Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud, ku cika alƙawura, alƙawuran da ka ƙulla tsakaninka da Ubangiji ka cika. Haka alƙawarin da ka ƙulla shi tsakaninka da mutane, kowane irin alƙawari ne, to ya zama dole ka cika wannan alƙawari ɗin. Domin cika wannan alƙawari ɗin ka yi biyayya ne ma Allah. Cika wannan alƙawari ɗin ka yi abin da Allah yake so ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ayatul munafiki thalathun, alaman munafiki guda uku ne. Iza haddatha kazaba, idan ya zo zai magana sai ya shimfiɗa ƙarya. Wa iza wa'ada akhlafa, in yayi alkawari ya saba. Wa iza atumina khana, idan an aminta da shi yayi ha'inci. Saba alkawari yana daga cikin alamomin munafiki. Akwai munafiki kashi biyu ne, akwai munafiki cikin ayyuka, akwai munafiki cikin aƙida. Munafiki cikin aƙida shine kafiri, wannan kafiri ne. Innal munafiqina humul kafiruna haqqan, munafikai su ne tatattun kafirai. Akwai munafiki cikin aiki wanda manzon Allah ya ce wanda yake da wannan khisla din to kanat fihi khislatun minan nifaqi, yana da ɗabi'a irin na munafirci, shine ƙarya da kuma yaudara da kuma tsaba alkawari da kuma in kayi faɗa da mutum ka ƙetare iyaka ka zalunce shi da makamantan wannan. To duk abin da ke tsakaninka da mutane ka cika, kasancewa kiyaye zamantakewanka da Allah, kiyaye alfarman mutane shine alaman kana kiyaye umarnin Allah. Mutanen kuma kowace iri ne, da wanda ba musulmi ba, da wanda ya cuce ka, da wanda ma bai cuce ka ba, da wanda kake zaman lafiya da shi, da wanda ma a tsakaninku babu jituwa, kowa ka zauna da shi lafiya, ka nuna masa ɗabi'u na al'islam wanda shine assalam. Domin idan ka ce kai musulmi ne, to fa duk yanda kake ana jiran a ga al'islamu yana motsi a jikinka, ana jira. Sabiya da lokacin da ka ce kai muslim ne, to kana zuwa fa kai aminci ne kawai, ba za ka cutar da mutum ba, ba za ka ha'ince shi ba, ba za ka zalunce shi ba, sannan ba za ka tozarta shi ba, ba za ka sace dukiyansa ba, ba za ka zage shi bayan bayanan ba, ba za ka masa ƙarya ka masa ƙazafi ba. Wannan duk shine akhlaqul islam. To yanzu mafi yawa abin da muka yi nisa da su kenan, shine kuma makiya musulunci suka ɗebe wannan abin suke aiki da shi, sai su suka zauna lafiya a ƙasashensu, mu kuma aka bar mu da rigima a kullum. Sabila da kullum muna kiran kanmu musulmi, amma mun bar ɗabi'un musulunci. Sabila da haka muna buƙatan a ga ɗabi'un musulunci tattare da mu, a ga wafa'i tattare da mu, a ga mutunci tattare da mu, a ga irin halayen manzon Allah da Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. A ga irin wannan ɗabi'un tattare da mu. To idan an ga wannan, to mun cika musulmi kenan. Al-muslimu man salima al-muslimuna min yadihi wa lisanihi. Musulmin gaske shine wanda musulmai suka kuɓuta daga hannunsa da harcensa. Allah ya saka mu cikin musulmai tsantsa. Uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum. An halatta muku dabbobi na ni'ima. Dabbobi na ni'ima su ne abin da na faɗa mana a baya, abin da ya shafi raƙuma da nau'o'insu, shanu da nau'o'insu, da kuma tumaki da nau'o'insu. In aka ce tumaki to duk akuyoyi su ma sun shiga ciki. Illa ma yutla alaikum, sai wanda za a karanta muku a gaba, ghaira muhillis saidi, banda wanda kuka halatta shi a halin wato farauta, wa antum kusan cewa Allah yana hukunta abin da yake so. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا إنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله شديد العقاب.
يا أيها الذين آمنوا لا تهلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإقاب. Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, la tuhillu sha'air Allah, kar ku halatta alamu na Allah, alamomi sun hada da duk wani abin da Allah Ubangiji ya girmama shi, Allah Ubangiji ya keɓance shi, to Allah Ubangiji ya ce kar a halatta waɗannan sha'air ɗin. Wala shaharar harama, haka wata mai alfarma, to shi ma kar ku keta shi. Walal hadiya, haka hadaya da aka sako ku taba su sai sun isa gurin da za su je. Walal qala'ida, haka waɗanda kuka yi musu alama daga cikin hadaya ɗin. Akwai alaman da akan yi ma hadaya, a tsaga tozon hadaya ɗin, ko a ɗaura takalmi a wuyan hadaya ɗin sai a sake takalmin yana reto. To idan aka saka wannan alaman yana nuna cewa wannan na Allah ne, ba za a taɓa ta ba sai ta isa gurin da za ta je. Duk yadda ta shiga ta ci ciyawa, to kasancewa ba na wane ba ne ko na wane ko na wane, wannan na Allah ne. A bas wala amin albaital harama, haka kada ku taba waɗanda suka fuskanci ɗakin Allah zuwa aikin hajji ko umara. Yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana, suna neman falala da fifiko daga ubangijinsu da kuma yardan Allah. Wa iza halaltum, idan fastadu, a lokacin kwa iya yin farauta. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. Kada gaba da mutane ya ɗauke ku akan su sun toshe ma ku ce za ku rama, ku ƙetare iyaka, ku yi musu abin da wato zai zama ƙetare iyaka ne, ku halatta yaƙansu ko ku shirya musu fakhi, ku shirya musu ma'ana wato dabara kenan, ku kakkashe su, ko kuma misali ku hana musu shiga aikin hajji ko umara. Kada ku yi haka. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Allah ya ce ku yi taimakekeniya tsakaninku akan albirri. La ta'awanu alal ithmi wal udwan, kar ku yi taimakekeniya akan sabon Allah da gaba. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Inna Allah shadidul iqab, lallai Allah Ubangiji mai tsananin uquba ne ga wanda suka saba ma dokokinsa, suka saba ma umarninsa. Anan da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tahillu sha'airallah, to menene ake nufi da sha'airallah? Sha'airullah su ne alfurman Allah, hurumatullahi. Sha'airullah su ne hududullah, iyakokin Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah amara awamira fala ta'taduha wa hadda hududan fala tantahikuha. Allah ya yi umarni kar ku ƙetare umarnin Allah. Allah ya yi iyaka kar ku ƙetare iyakokin Allah. To idan aka ce sha'airullah sun haɗa da abin da ya shafi abubuwan da Allah Ubangiji ya kiyaye alfarmansu. Man Al-Hasan al-Basri ya ce abin da ake nufi da sha'airullah su ne shara'i'uhu Allati haddaha li ibadihi, shari'o'insa wanda ya iyakance ga bayinsa. Kamar shi kuma Abdullahi ibn Abbas ya ce la tahillu sha'air Allah shine abinda Allah ya haramta muku a halin da kuka ɗauki ihrami, a halin da kuka yi ɗamara, kuka ɗaura ihrami, kuka fuskanci ɗakin Allah domin umara ko hajji, to duk abin da aka haramta muku a wannan tsakanin su ne sha'air Allah. Amma sha'airullah sun haɗa da duk wani al'amari muƙaddasi, wato duk wani abu mai tsarki wanda Allah ya zamanto ayan Allah. Ka'aba yana cikin sha'airullah, Safa yana cikin sha'airullah, Marwa yana cikin sha'airullah, duk wani abu na Allah to duk yana cikin sha'airullah. To Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tahillu sha'airallah, alfarman Allah ku bar alfarman Allah, kar ku taɓa alamomin Allah, ku bar alamomin Allah, kada ku taɓa. Wala shahar harama, haka wata mai alfarma wanda Allah ya hana yaƙi a ciki. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shaharan fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun suke da alfarma, wanda yaƙi a waɗannan watannin suna kuɗin kuna zaune an halatta jininku a cikin watan, to Allah ya ba ku dama, uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu, Allah ya ba ku dama ku kare kanku. A'a, idan kuna cikin halin ihrami ne, kun yi shirin umara, aka far muku za a kashe ku, to Allah Ubangiji ya ba ku dama ku kare kanku. Ko wala tuqatiluhum inda almasjidil harami hatta yuqatilukum fihi fa in qataluukum faqtuluhu, kada ku kashe su a wajen almasjidul haram. Duk wanda ya je ya makale jikin masjidul haram to shikenan shi ya sha, sai dai idan ya yi laifi ma Allah. Wanda kun san akwai laifin da Allah ba ya daga kafa, shine a taba manzan Allah. Ranan da annabi ya shiga Makka yawmul fathi, an yafe ma kowa sai wasu ɗaiɗaikun mutane ba a yafe musu ba. Abu Sufyan shine shugaban masu cinna gara Allah. Matan Abu Sufyan Hindu ita ta umarci Wahshi ya farauto ya harba kibau ya kashe Sayyiduna Hamza baffan manzan Allah a Uhudu. Ta sa aka yi musla da shi, aka yanke kunnuwansa da hancinsa, aka farka ƙirjinsa, aka ciro hantansa ta gasa ta ci. Amma manzan Allah ya yawmul fati bai ce a je a nemo ta a kashe ta ba. Abu Sufyan Allah manzan Allah bai ce annabi hasali ma cewa yayi wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira kar a kashe shi, wanda ya shiga gidansa ya rufe ya tsira kar a kashe shi, wanda ya gudu ya tsira kar a kashe shi. Amma annabi ya lissafa mutane bakwai ya ce ko sun kankama Ka'aba duk yanda aka gansa a ɓamɓaro su jinin su ya halatta. Kun san a cikin su mafi yawa su waye? Masu zagin manzan Allah da aibata manzan Allah. Ku duba waɗannan manya-manyan laifi, Allah ya iya yafewa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kau da kai a kansu, amma maganan zagin annabi mafi yawa waɗanda jininsu ya halatta, annabi ya ce ko sun kankama Ka'aba a kashe su, mafi yawansu wanda suke zagin manzan Allah suke aibata manzan Allah ne. Musan cewa zagin manzan Allah ba sai ka zo ka ambaci kalmomi ka dangana wa manzan Allah irin na zagi da muka saba ba. Zagin manzan Allah ka yi su'ul adabi su baka akan manzan Allah da gangan, zagin annabi ne. Maɓallin annabi idan ka aibata da gangan. Akwai fa wanda ya ce ɗaya ne daga cikin gwamnoni na Madina, ya ce ƙasan Madina ba ta da albarka. Imamu Malik ya ce wannan wanda ya faɗi ƙasan Madina ba ta da albarka dole ya zo a hukunta shi, idan ba a hukunta shi ba zai bar garin Madina sabila. Sai da ya zo tsakiyan kasuwa aka masa bulala 40 akan ya ce ƙasan Madina ba ta da albarkan mabunkura ƙasa, ma'ana shuka baya tsirowa a Madina. Sha'anin annabi fa ba abun wasa ba ne fa.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wani abun da manzan Allah ke so, kun ga kabaiwa, adduba'u, manzan Allah yana son kabaiwa. Inda da ka zagi kabaiwa da batanci tare da ka san annabi na ci, tamkar ka zagi manzan Allah ne. Kun san da wannan? Idan da ka zagi kankana tare da ka san annabi na sha, ka ɓata shan kankanan, tamkar ka zagi manzon Allah ne. Akwai fa malami daga cikin manya-manyan malamai a Andalus, magana yake yi, sai ya zo wajen magana akan annabi sai ya ce maraya he na izgili, aka halatta jininsa sai da aka halatta jininsa. Wani makaho da yar jagoransa suna tafiya, ya kama wuyan ta ya murɗe ya kashe. Aka zo da shi gaban manzan Allah, yaya ka kashe ta? Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tambaye shi sai ya ce zagin ka ta ya Rasulallah, ta faɗa na mata gargaɗi, ta faɗa na mata gargaɗi, da ta zage ka na uku ban iya mallakan kai na bana kashe ta. Annabi ya ce jininta ya tafi a banza. Gafa wani can a gurin yaƙi ya kashe sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sama da guda bakwai. A hadisin Usama wanda hatta katala nafaran min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya kashe jama'a daga sahabban Sayyidina Usama ya fahimci ba saboda imani ya ce la ilaha illallah ba, ya faɗa ne saboda tsoron kar a kashe shi, ya kashe shi. Aka zo gaban annabi, annabi ya ce aka taltahu ba da an qala la ilaha illallah. Annabi ya challenging ɗinsa akan ya kashe wanda ya kashe sahabbai bakwai saboda ya ce la ilaha illallah so ɗaya. Annabi yana ƙoƙarin ya tsayar da haddi akan Usama. Girman kisa kenan, kisan rai fa. Amma ga wata zagin annabi ta yi, musulma ce ta yi wannan ɓatancin ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yar jagora ce ta wani makaho, ya kama ta ya ɓalla kanta ya jefar da ita. Aka zo ya ce ta zage ka ne ya Rasulullah. Annabi ya ce jinin ta ya tafi a banza. Ku kun san wane ne annabi Muhammadu? Wallahi ba mu san annabi ba, wallahi ba mu san annabi ba, wallahi ba mu san annabi ba. Annabi mun tuba, mun tuba ya Rasulullah. Mu abin da ake yi ma annabi sallallahu alaihi wasallama a cikinmu, idan mutum ya haɗa ransa saboda baƙin ciki ya mutu, wallahi tallahi ba abin zargi ba ne shi. Annabi ne, annabin ne zaka ce baka neman taimakonsa? Ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba manzan Allah ba, malamai ma muna neman taimakonsu. Ba malamai ba, iyalanmu ma muna neman taimakonsu. Man la yashkurun nasa la yashkurun mutane ba, bai gode ma Allah ba. Yanzu ashe annabi da ya zo mana da musulunci ba da mu gode masa ya taimake mu ba? Annabi da yake kuka a kanmu yake ce ummati ummati, ba za mu yi kuka a kansa mu gode masa mu so shi ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam da ranar alkiyama ya ce ƙasa yana buɗewa, abinda zan fara tambaya ina al'umma na. Ashe ba za mu gode wa ke mu ba? Wallahi idan rayukan duniya kaf za a haɗa a yi tukuici da su wa manzan Allah, ba mu biya manzan Allah ba. Idan duk dukiyan duniya za a haɗa a ba wa manzan Allah, me zai yi da shi? Fa kaifa tad'u ila ad-dunya darurata man lawlahu lam tukhraj ad-dunya min al-adami. Muhammadun sayyidul kaunaini was-saqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. Nabiyyuna al-amir an-nahi fala ahadun abarra fil qawli la minhu wala na'ami. Idan aljannan da aka tanada su wa mumine gaba ɗaya za a ba mu annabi tukuici, ba a biya shi ba. Annabi shine kat, in aka zo gurin shi shiru ake yi, in ba dan shi ba da ba mu shiryu ba. Sallanmu da azuminmu da muke tunƙaho da shi muna ce mugun Allah da mu je kai tsaye, yawwa mu taimakon Allah muke nema, da sallanmu da azuminmu da sadakanmu da duk wani abubuwan da muka aikata muna neman yardan Allah. Annabi ne fa yake ce ni Muhammadu Rasulullahi duk abin da al'umma na suka aikata sai an sanar da ni wane ya aikata aiki kaza na alkhairi.
Na yi farin ciki sannan a ɗaga aikin zuwa ga Allah. Wa alamu anna fikum rasulallah. Amma wallahi wannan jahilin mutum ya ji kunya wallahi. Wallahi ya kaskanta, ya kaskanta, ya kaskanta, ya tozarta, ya tozarta. Mu yi ta yin mummunan addu'a a gare shi, mu yi ta yin mummunan addu'a a gare shi. Allah Ubangiji ya saukar masa da bala'in da ya sauka. Duk abin da yake yi, duk abin da yake yi yana abu kaman alkalbul aqur, karan hauka. Duk abin da yake yi ai da hankalinsa, da hankalinsa ai. Ai idan bai kai ya nemi taimakon annabi ba, bai roƙi gwamnati ba, baya neman taimakon gwamnati. Rashin imani. Yanzu ku za ku zauna ana taɓa manzan Allah kuna bacci? Ku zauna ana taɓa manzan Allah kuna cin abinci kuna jin daɗi? Ku zauna ana taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuna kasuwa kuna neman kuɗi? Wallahi annabi ya fi kuɗi, wallahi annabi ya fi duniya, wallahi annabi ya fi kowa. Fadainahu bil arwahi law kana yuftada. Wannan ɓatancin da ake yi ma wallahi ba za mu yadda ba, wallahi ba za mu yadda ba. Muna da addu'a kuma Allah yana jin addu'a, kuma mun san Allah kafi mu kishin manzan Allah. Allah kafi mu kishin manzan Allah. Allah ka nuna mana aya akan wannan kaskancaccen bawa. Allah ka hana masa nutsuwan zuciya, Allah ka hana mishi bacci. Duk abin da yake nema na duniya Allah ka hana shi. Duk wanda zai taɓa manzan Allah, Allah Ubangiji kar ka bar numfashin da ya fito ya koma. Kuma muna tafa da ku ce na faɗa muku, fasa tazkuruna ma aqulu lakum, za ku ce na faɗa muku. Wallahi aya sai ta sauka a kansa. To Allah Ubangiji ya ce, ya ayyuhallazina amanu la ida, kada ku halalta sha'airullah, alamomi na Allah, ko wata mai alfarma, walal hadiya, ko abin da aka kawo shi na hadaya, kaman abin da ya shafi raƙuma ko shanu ko tumaki, walal qala'ida, ko waɗanda aka musu alama a tozansu ko aka rataya musu faɗi, silifas kenan. Wala amin albaital harama yabtaguna fadlan min rabbihim, kada ku halatta jinin wanda suka fuskanci ɗakin Allah mai alfarma da niyyan hajji ko umara suna neman falala daga gurin ubangijinsu ku kakkashe su, kamar yadda jahiliya suke aikatawa. Wa iza halaltum fastadu, idan kun umara ko kun sauke hajji, to a lokacin an halatta muku farautan da a baya aka haramta muku. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu, kada gaba da mutane ya ɗauke ku akan sun hana muku shiga ɗakin Allah mai alfarma a Hudaybiya, ku kuma ku ce za ku rama ku ƙetare iyaka a kansu. Wannan yana daga cikin manya-manyan abubuwan da yake nuna adala da adalci na addinin musulunci. Shi addinin musulunci hatta kafiri bai yadda ka ƙetare iyaka a kansa ba, hatta kafiri bai yadda ka ƙazafi ko ka masa karya ba, hatta abokin gabanka bai yadda ka ci mutuncinsa ko ka zalunce shi ba. Kai wannan abokin gabanka ko da ba musulmi ba ne fa. Addinin musulunci ya koya mana kyakkyawan zamantakewa, husnul ishra, kyakkyawan alaƙa. Duk gaban da kake da mutum kar ka masa ƙarya don ƙungiyanku ba ɗaya ba. Duk gaban da mutum kake da shi kar ka ƙirƙira masa abin da bai faɗa ba ka ce ya faɗa. Duk gaban da kuke da mutum kar ka cutar da shi ka ƙwace dukiyansa. Misali a ayan da muka karanta a baya, inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahqa'inina kafima. Wannan ayan yana cikin suratul nisa, mun karanta wannan aya, mun san sababun nuzul na saukan wannan aya. Kissa ne na Bashiru da Bishru da Mubashir, wanda suna da ɗan uwa, ɗan uwansu musulmai ne su gaba ɗayansu daga cikin al'ansar.
Ɗan uwansu ya yi sata, da ya yi sata sai ya ɗauki abin da ya sata ɗin sai ya bayar da ajiya ma wani Bayahudi. Da ya ba da ajiya ma wani Bayahude, sai abin da aka saka takwabi ne, a wani ƙaunin kuma aka ce silke ne, sai ya fasa buhun da shi Bayahudan ya saka silken a ciki. To Bayahudan da ya ɗauki buhun yana tafiya sai gari yana yoyo yana yoyo. Ma'ana da aka zo kawai sai aka yi ta bin sawun wannan garin da ya yi yoyo ɗin har aka je aka tarar da Bayahudi. Ana zuwa aka buɗe buhu sai aka ga ya ɓoye abin da ba nasa ba a ciki. Aka ce a'a, sata? Sai ya ce a'a, ni ban yi sata ba, wane ne ya bani ajiya? Sunansa Tu'uma. Wane ne ya bani ajiya? Tu'umatu ne ya bani ajiya. Sai aka je gurinsa sai ya ce shi bai bashi ajiya ba, ƙarya yake masa, sharri ya masa, ba Yahude ne. Aka rasa yadda za a yi a warware wannan abu. ‘Yan uwan shi Tu'uma, Bishiru da Bashir, suka zo gurin manzon Allah suna neman annabi ya yanke hukunci akan wannan ba Yahuda. Su dai sun san dan uwansu ɓarawo ne kan, amma su suna tsoron abun kunya, suna Allah Allah a yanke hukunci, a yi amfani da ɓangaranci na addini. Mu musulmai ne, tunda ku ba Yahudawa ne, to da a rama, da a yanke muku hukunci da gaggawa ko da ba a tabbatar da al'amari ba. Suka yi zo suka yi ta ƙoƙarin su saka manzon Allah ya yanke hukunci. Sai ga wannan ayan ya zo: ya kai annabi Muhammadu, mu muka saukar maka da Alƙur'ani da gaskiya domin ka yi hukunci wa mutane da abin da Allah ya nuna maka na gaskiya. Kar ka goyi bayan azzalumai. To kun ga wannan yana ciki, ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum. Gaskiya ko akan waye, ko akan uwa ne, ko akan uba ne, duk alakanka da mutum da jituwanka da mutum, in yayi rashin gaskiya kar ka goyi bayansa, ka rabu da shi, ka ƙyale shi. Ko uwarka ce ta yi, matsayinta na uwa dai bai sauka ba, amma ka ce babu, a yi haƙuri, wannan dai abu ba daidai ba ne, kawai ki bari, kar ka biye mata. Ko babanka ne yayi, ka ce Allah shi gafarta malam baba, ka yi haƙuri, wannan abu na son zuciya bai dace ba, ka bari kawai. Ka faɗa waye yayi gaskiya, ba wane ba ne yayi, babanmu ne yayi, shikenan. Gaskiya ƙwaya ɗaya, Allah ne ya halice ka, ba babanka ba. Babanka shi dalilin zuwanka duniya ne, amma wani abun da ya shafi saba ma Allah ba zai sa ka saba musu, ka zage su, ka barranta da su. A'a, da ka ci gaba da lallaba su, kana lallaba su, kana musu magiya, kana nuna musu yadda za su bi gaskiya, su tsaya akan gaskiya. To shi haka addinin musulunci yake. Babu ruwan addinin musulunci da bambancin kabila ko bambancin launin fata ko wata ta'assubanci, babu ruwan addini da shi. Allantana na zo na sha minas, na zo na hau kan mimbari na yi ta zagin bayan Allah, ina kirkira musu ƙaryan da ba su faɗa ba, ina jingina musu kuce, ina kirkiran ƙazafi, ina jingina wa bayan Allah, ina jingina wa abriya wanda sun kuɓuta, babu ruwansu da wannan abu. A zamanin da muke kenan yanzu, me ya laifin shine ni dan ƙungiya kaza ne, kai dan ƙungiya kaza ne, a'a, wane dan ƙungiya kaza ne, wane dan ƙungiya kaza ne. Saboda haka duk irin waɗannan abubuwa ba koyarwar musulunci ba ne. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin, kada fada da gaba da mutane, yajrimannakum ma'ana yahmilannakum, ya dukum anil masjidil harami, dan sun hana muku shiga ɗakin Allah mai alfarma, an tata ku musu ta'addanci, ku ƙetare iyaka. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Kun ji musulunci fa. Idan kan nagarta da tsoron Allah, kada ku taɓa haɗuwa akan cuta, kada ku taɓa haɗuwa akan zalunci, kada ku taɓa haɗuwa akan makirci. Duk wanda ya kwana yana shirya makirci, to makirci ne dai tashe shi da safe. Duk wanda ya kwana yana shirya mugunta da wani, to mugunta ne dai tashe shi da safe. Kar ka yadda ka taɓa haɗa kai da wani a cuci wani. Kar ka taɓa haɗa kai da wani wai dan kana son ka rufa masa asiri ya cuci wani. Kar ka yadda. Idan ka yi haka, Allah kai zai tona asirin ka yi kunyata ka. Shi wato ta'awun taimakawa, akan yi taimako ne akan tsoron Allah da gaskiya. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Manzon Allah ne ya ce masayyidatuna Fatima, ya faɗi mata binta Muhammadin, salini min almali ma shi'ti, ya ke Fatima yar annabi Muhammadu, inda abin da kike buƙata wanda nake da shi ki roƙe ni zan baki, amma ki yi aiki, ki bi Allah, ki yi gaskiya, wannan shi zai fidda ki ranar alkiyama.
To zan yi bayani akan wannan hadisin, saboda jahilai sukan nemi irin maganganun manzon Allah na at-tarhibu da at-targibu da maganganun manzon Allah da suka shafi tawadi'u da alwara'u, sai suna auna manzon Allah ta wannan mishkat din. Dan kawai annabi ya ce shi mai sifa kaza ne, ya sifanta kansa da tawadi'u, kawai sabiya da ni bana da kunya sai na zo na ce na sifanta shi da wannan. Hauka nake yi, hauka nake yi. Dan manzon Allah ya ce ma wata mata a zamanin jahiliya da ta gan shi tana rawan jiki, ta ga kwarjini tana rawan jiki, annabi ya ce ki nutsu, ni dan wata mata ne mai cin kilishi, dan kaniya na sai na zo na faɗa wa manzon Allah irin wannan magana? Eh, annabi ya faɗa ma kansa, ni na faɗa? Kamar misali malamin ka ne ka zo kana akarama kalla, akarama kalla, ai ku ne malamai, sai ce maka a'a mu jahilai dai, sai ka ce to sannu malam jahili. Ha, kai baka san tawadi'u ba? Inna tawadi'a min kisalil muttaqi wa bihi taqiyyu ila al ma'ali yartaqi. Gobe da mu zo wannan wa ta'awanu alal birri wat taqwa din, Alaramma da ka maimaita min shi, mu bi ta kansa da kyau, mu yi bayani ma yan uwa. Allah ya nuna mana gaskiya. Ya ku ji tsoron Allah, inna Allah shadidul iqabi, Allah mai tsananin azaba ne. Da mu tsaya anan. Da akwai lokacin tambaya? Mun cinye lokaci, mun cinye lokacin tambaya, ku yi haƙuri sai gobe. Mun ɗauko abin ne da faɗi. Ba da mu bar makiya annabi su sha ruwa ba, bacci ma ba za su iya yi ba. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nisantar da mu da bata ya ba mu ikon kauce mata. Magabatanmu Allah ya gafarta musu. Maulanmu Sheikhu Tahiru Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara masa yadda, Allah ya nuna masa abin da yake so cikin 'ya'yansa da almajiransa. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawm صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.